Yau 8 ga watan 10 shekara 2020 miladiya, in ji malaman tarihi, za mu ansa tambayoyi na wa'azin da muka yi na ranar Alhamis a nan ƙofar gidan Ashek Malam Yahaya Bani Adam, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, Nigeria. Muna fata Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa son Alƙur'ani, ya sa yadda ya gama lafiya kan Ƙur'ani mu gama lafiya albarkacin Ƙur'ani. Akwai suna nan ƙofar gidan malam ɗin gobe idan Allah ya kai mu. Akwai matan Malam Sabi'u na cikin gida da ta haihu, Allah ya sa albarka cikin abin da aka haifa. Kuma a masu musaffa, in mun tashi daga karatu za su kwana suna musaffansu. Ta tafaddala.
Mai tambaya na farko, malam, yana tambaya ne akan hajji.
Na.
Yana son a gaya mai ya ayyuhan lazina amanu a cikin Alkur'ani guda nawa ce, kuma ya ayyuhan lazina kafaru nawa ce?
Yana son ya san ya ayyuhal lazina
amanu da kafaru.
Yana son ya san yawan ya ayyuhal lazina amanu. To ya ayyuhal lazina amanu 89 ce. Shi kuma ya ayyuhal lazina kafaru guda ɗaya ce cikin Qur'ani. Tana nan, ya ayyuhal lazina kafaru la ta'tazirul yawm.
Ya ayyuhal lazina mara komi.
Yawwa, akwai kuma ya ayyuhal lazina utul kitaba. Ina fata an gane. Akwai irin su ya ayyatu hannafsul mutma'inna, shi kuma ana hada ta da nayyatu hal iyu. Ina fata an gane. Akwai ayyuha, ita kuma mai haƙuri guda uku: ayyuha sahir, ayyuhal mu'minuna. Ku kawo ɗaya. Ayyuha saqalan, jazakumullahu khair. Da kyau malam ba da masu tsohuwar tilawa ta motsa. Sannan shi kuma harji, daga yau bari yi kashe di ba a tambaya harji, kawai wanda ya ƙara an so aiko tambaya harji. Kana son harji? Eh, zo in kwatanta ma hanyar Gombe don iyayenka. Ba haka kawai daga ruwa sai kuka kawai ka ji abu a firi. Babu abinda Allah ya ci da ka mana cikin karatu ka ji mun haɗi, shi Allah ya ci da ka. Amma in kana son ƙarin bayani, zan baka lambar Gwani Sani. Yawwa, wanda yake shi lokacin waya ma bai da ita, sai dai in baka lambar Gwani Fadlu. Kai kake da lokacin browsing, ka shiga Google, ka shiga WhatsApp, ka shiga Facebook, kuma wai tilawa mai ƙarfi kake so, ƙarya kake. Hada Twitter ta yaya? Sadda muka yi ba WhatsApp, ba Facebook, ba group, ba Twitter, duk wannan shegantakun babu su. Domin an yi bincike a tsangayar Gwani Sani cewa dalilin shigowa waya, duk wanda ke da waya mai memory mai browsing, to in ya tafi neman karatu zai ƙara shekara 3. In zai yi shekara 3 to 6 zai, in zai shekara 5 10 zai, dole in dai yana da wannan waya mai irin wannan abubuwan. Ina fata an gane. Kuma karatun da in ka tafi waye kanta babu, in ka tafi kawai karatun ke gabanka. Yanzu ko za a buga maka waya a ce gwaggwanci ta kwana bata bacci ba, kana zaman ka lafiya, kana zaman ka lafiya, a ce ma wani ya mutu. To da gardi in ya tafi, duk wanda zai mutu ya daɗe bai mutu ba, ko labari baka ji, kana can kana tilawa. Ha ba da aka yi abu malam ta yaya?
To wannan mai tambayar ta ce, malam, idan an kira sallah sai na ga mijina zai sallah, zan iya bin shi sallah?
Lahiya lau ƙwarai ko, sallah mai kyau kenan mai daɗin yi. Ci gaba.
Sai wani mai tambayar. Wani mai tambaya ce, malam, wai mutum zai iya yin sallah akan bisa saka out?
To na farko a saurara a nasu. Na farko, idan wuri tsaftatacce ne mai kyau ne shi wurin, to ba al'akari da can abin da ke ƙarƙashin shi, duk ɗan adam da yake yawo abin da ke cikin sakawai yana nan cikin cikinka, daga cikinka ya ziyarci sakawai ɗin. Ina fata an gane. Akwai ɗakin da shi ɗin gurin ɗakin kanshi kan sakawai yake. Ina fata an gane. Kayi saurara ka ji. Masallacin Madina in ka shiga ƙarƙashin shi duka kewayen suna can ƙarƙashi, shi masallacin ɗin gurin kan sakawai yake. Masallacin Annabi Muhammad can ƙarƙashin ka shiga alarma haka ne?
Haka yake.
Duk ƙarƙashin kewaye ne.
Rarake yake.
Rarakakke ne ƙasa, duk kewaye yana can ƙasa. Ina fata an gane. In dai wurin tsaftatacce ne yana da kyau, ba a la'akari da can ƙarƙashin miki akwai. Dan aka cika bincike can cikin cikin kama akwai matsalolin.
Tambayarsa ta gaba ya ce, malam, ina son a min bayanin addu'o'in da ake karantawa a wajen sallar gawa.
To na farko addu'o'in mun sha karanta su a nan, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Tafaddal.
Har yanzu kuma dai yana tambaya ne akan magana addu'a, yana tambaya ne akan addu'ar da ake wajen zana suna.
To na farko su addu'o'i ba a yi ma iyaka ba, duk wani abun alkhairi ka roƙo shi, duk wani abun sharri nemi tsari da shi, iyaka addu'a kenan. Ci gaba.
Sai tambayarsa ta gaba ita ce ta huɗu, yana tambaya akan addu'ar da za a karanta idan za a hau mota ko wani abin hawa.
Ga ta nan, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ita ce ake karanta. To
Sai wani
akwai sauran tambaya? To shikenan, binciki tambayar da ke gaba. Eh, ta karanta. Amin. Amin malam inga. Amin malam inga nan.
Wannan tambayarsa ta farko yana tambaya ne akan mutanen da in sun tashi yin ruku'u ba gwiwa suke riƙewa ba, suna riƙe ƙwabri. Ya ce malam, ƙwabrin ake riƙe ko gwiwa?
Gwiwa ake riƙewa, domin da larabcin aka ce irke an ce riƙe gwiwarka. Ina fata an gane. To yaya sai ne?
Yawwa, tambayarsa ta biyu yana magana ne akan yaya za a yi sallah akan mota ko wani abin hawa.
To sallah iri-iri ce, akwai ƙasar wadda za a iya ragewa, akwai fa in khiftum farjalan aw rukbanan wadda za a yi akan abun hawa, a zuciya ake riya ta da komi da kominta. In akwai chance, wato sarari da zaka iya yin taimama ka dafa duk abin da ke gaban ka, dan dama fa taimamu sa'idan aka ce wuri, ba a ce ardan ba, ko kan motar ne ka dafa. In kuma yanayi bai ba da ba, bai da huwa yanayin matsin da ake ciki, kariya a zuciyarka komi da komi ka yi shi a zuci, Allah ya ansa. To sai
Sai tambayarsa ta gaba ya ce malam, ya halatta 'yan biyu su auri 'yan biyu wanda ba ɓangaren ba gidansu guda ba?
Ya halatta, matuƙa aure ya halatta masu, ba su cikin waɗanda Allah ya lissafo ba a aure su, to za su iya nan su ‘yan biyu ne su samu wasu ‘yan biyu wani wuri su aura. Misali ku ‘yan biyu ne maza, sai ku samu wasu ‘yan biyu mata ko aure su, wannan babu wani laifi. To,
Sai tambayarsa ta gaba.
Ita ce ta ƙarshe ko akwai wata?
Akwai wata tambaya.
Ita wannan.
Tambayarsa ta gaba ce malam, ya halatta mutum ya auri kanwar matarsa bayan ita matai ta rasu?
To wannan karatu ne da muka karanta shi, ya nemi karatun da muka yi na kwanan nan nawa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, mun yi bayani kwanan nan muka karanta wannan karatun, yana da kyau a riƙa bibiyar karatu ne. Na'am.
Tambaya ta kare.
Tambaya ta kare, muna fata Allah shi taimake mu. Allah kai mana abuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuran mu.